Alarama, miƙo man dabinon ajewa in raba gardaman nan ta Sokoto yau.
Gaskiya ne.
Eh, wadda a wannan bawan Allah ya fito yana cewa iyayen Annabi suna wuta, naga ana ta cece ku ce, gara in raba gardama.
Gaskiya ne.
A daga dabinon ajewa, shi ma ya daga shi kenan. Ya fito fili, kuma na Madina ne, gashi nan Ajiwatul Madina. Dabino ne na ajiwa na Madina, da shi zan raba gardama na wannan rikicin da ake Sokoto, na wannan dattijon malami da ya hito ya ce iyayen Annabi na wuta. Naga ana ta cece ku ce, bari a raba gardama kwata kwata, ba a ƙara yin wannan maganar daga yau. Eh, bari mu kunna maganar shi, bayanin da ya ko sai a raba gardama.
Kwarai ku.
A raba ta shikenan kawai, a daina yin ta. Bismillah.
Uwayen manzo Allah suna wuta. Ba kun san ga magana ta kamar kan dan bid'a ya bare in aka wade ta ba? Mu wallahi kamar shan ruwa muka ganin ta.
To wannan maganar da wannan dattijon ya yau za mu raba gardama kawai da dabino, za mu raba ta dabinon ajiwa. Na farko, abin da dattijon nan ya dogara da shi ya ce iyayen Annabi na wuta, hadisi ne ya gani a cikin Sahihu Muslim. Sahihu Muslim ya faɗa a cikin littafi na 200, a cikin hadisi lamba ta 203. Duk duniya bai da dalili sai wannan. Shi kuma Imamu Muslim wurin Abubakar bin Abi Shaiba ya rawaito wannan hadisi. Ba mu Sahihu Muslim din.
Na'am.
To yadda shi Abubakar bin Abu Shaiba aka ruwaito wannan hadisi wurin shi Imam Muslim, to shi kuma Muslim din shi kuma ya ruwaito hadisi ga ya rubuce. A ɗaga Sahihu Muslim, haka yake, ya fito fili. To shi kuma Muslim ɗin nan shi ya ruwaito hadisi na 2047 a cikin Sahihu Muslim ɗin. Kuma Abubakar bin Abi Shaiba da ya ruwaito wancan hadisin wurin shi, shi kuma ya ruwaito wannan hadisin. Shi hadisin cewa ya duk wanda ya ci wannan dabinon na ajiwa guda bakwai, to a wannan ranai ko ya sha guba ba za ta kashe shi ba, ba abin da za ta yi mashi. To gardamar da zamu raba, tunda ka dogara ne da Muslim, Muslim ya ruwaito wannan hadisi ko? To magana shine yanzu ba wai muƙabala bace ma mai wahala, kawai zuwa za a yi da shinkafa bera a jiƙa ta, sai a baka wannan dabinon guda bakwai ka cinye, sai ka shanye wannan gubai, tunda hadisin ne ya faɗa.
Ƙwarai ko. Gaskiya ne.
Kawai shi kenan, da an ga ka zanna lafiya to ta tabbata.
Haka yake.
Bari mu karanta hadisin a ji shi. Billahi lazi yaron na Amina ya kuma shi amsa. Bari mu karanta mu ji. Ya ce Sahihu Muslim ɗin nan hadisi na 2047, ya ce haddasa Abubakar bin Abi Shaiba. Shi Abubakar bin Abi Shaiba shi ya ruwaito wancan hadisin dama na inna abi wa abaka finnari. Muslim wurin shi ya ji shi, ya ce man tasabbaha bi sab'i tamaratin ajwatan lam yadurruhu zalika al-yawma thummun. Wato duk wanda da safe sai ya ci dabinon nan na ajiwa guda bakwai, to a wannan ranai dai lam yadurruhu zalika al-yawma summun wala sihirun, ba yadda za a yi sihiri ko guba ta cutar da shi a wannan ranar inda ya ci guda bakwai. Kuma me yasa aka ce zalikal yawma, aka ce wannan ranai? Tallace ta dabino kawai aka yi a hadisin, saboda su masu wannan dabino sai suka ce iya expiry date din shi na wannan rana ne, in ka ci guda bakwai to ran nan dai guba ba za ta yi maka ba, amma kuma gobe tana iya yi, saboda haka gobe ma sai ka ƙara cin bakwai, jibi sai ka ci ajewa bakwai. Shikenan sun yi tallar dabino a hadisi baka gane ba.
Ƙwarai ko.
Sai ya zama wannan dabinon duk inda musulmi suke suna ta neman shi. Ka gan shi ne dabino, buɗa mana shi ma alaran ma, buɗa mana dabinon ka kowa ya gan shi. Gashi nan, a ɗaga shi, ka gan shi, dabinon ajawa, kun gan shi, kun gan shi. To a hadisi ne na Sahihu Muslim. Kuma idan ka tambaye ni ka ce to me fa'idar cin dabinon, dan me zan ci shi? Ai to shi ma wannan hadisi me fa'idar karanta shi? Ai duk cikin littafi ɗaya ne, kuma mutum ɗaya ruwaito.
Gaskiya ne.
Muslim ya ruwaito, ya ce ya ji ne wurin Abubakar bin Abi Shaiba. To shi ma kuma Abu Shaiba fa, Shaiba fa hurhura ake ni.
Ƙwarai kuwa.
Hatta da sunan mutum ba wani suna bane na wani abu ba. Abubakar bin Abi Shaiba, wato Abubakar dan dan hurhura. Baban dan hurhura shine bin Abu Shaiba, wato dan baban hurhura.
Ƙwarai.
Kawai iyaka abin da aka faɗa maka kenan. To ni tambayar da gare ni shine, shin yanzu idan yanzu aka samu wani wanda ba musulmi ba sai ya ci wannan dabinon guda bakwai, sai ya sha shinkafa bera sai ta kashe shi.
Shin Muslim za mu ƙaryata ko ca za a yi annabi za a ƙaryata?
Ƙwarai ko.
Ya kamata mu maido hankalinmu yanzu. Duk wanda ba kuma, don Allah ina son wani ya gwada wannan hadisin. Ai ga dai a rubuce ne cikin Muslim. In dai ta maka kace dole he ka riƙa karanta hadisin iyayen annabi na wuta, to kace kai dalilin kake nan shi yasa ka yadda, to dole wannan hadisin ma na wannan dabinon. Ina tabbatar maku akwai wani yaro yana nan ya fito a Sokoton ya ce to ai zama a warware wannan abun. To maganar da muke shine, yanzu ya za mu yi da wannan hadisin, tunda kun ce duk wanda ya ci wannan abun kwara bakwai, wannan dabinon na ajawa, kuka ce ko ya sha guba, guba ita ce shinkafa bera ko duk wani abu da ka yana da sharri. Da haka me zaman lafiya? Kawai a cire wannan hadisin daga ciki.
Gaskiya ne.
Da an cire shi daga cikin wani littafin baka ƙara jin magana. Kuma saurara ka ji abin mamaki, daga cikin malaman masu ƙarya suna wani ya hito yana cewa me ya amfanin wannan hadisin? Ha, bari ka ji abin mamaki don Allah. Kano yake, babban mutum ne a Kano, bari ku ji shi, kun san shi ai.
Tattauna su yanzu kan magana iyayen annabi ake ta yi. Dan Allah ne amfani wannan magana? Don Allah ne amfani? Me za ta ƙara ma? Wani amfani za ka samu? Duk sanda ake magana na sai wata makirkita tana kyama. Duk mai son gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so a yi ta.
To tambayar da zan yi shine, yanzu hadisi ne ga cikin Muslim yake cewa me amfanin shi? Yanzu saboda Allah shi wa wanda ya dan a karanta ya rubuta. Shin an taba rubuta abu cikin littafi ba dan a karanta ba?
Ƙwarai ko. Haka ne.
To yanzu yayi doka kuma ya ce mai amfani. To tunda bai da amfani a cire shi mana.
Gaskiya ne.
Yanzu kun yarda dai kenan Muslim ya ruwaito wani abu mara amfani ko?
Ƙwarai kuwa.
Wanda ba ku jin daɗin ana karanta shi, kun ce me amfanin shi kwata-kwata. To tunda bai da amfani kuma ba a so a karanta shi, to a cire shi daga cikin littafin mana, dole ne.
Ƙwarai ko.
Kuma wadan a daɗaɗa ma Muslim rai ne, wai da ka ce ƙarya yake, wai gara ka yadda iyayen annabi suna wuta. Kuma in ba a cire ba, ko kun hana wannan tsohon karantawa, wata rana wani zai gani shi ma ya karanta.
Ƙwarai ko.
Saboda haka ni shawarar da nake bada, Muslim ɗin nan ku tuna malami ne wa malam Muslim. Muslim bin Hajjaj ba fa annabi bane, ba sahabi bane, ba tabi'i bane, bai ma taba ganin tabi'i ba. Shin dole yanzu magana shi tunda tana kawo fitina, tana kawo matsala, musulmi ba su jin daɗi? Shi ma kaji wannan tsohon wa da ya magana cewa mutum wani zai ji kamar kan shi ya fashe.
Ƙwarai.
Ya ce su kuma kamar shan ruwa suka ɗauki abu.
Haka yake. Haka yace.
To ashe ya gane al'ummar musulmi ba su jin daɗin abin. To ni shawara ta shine a cire abun daga cikin littafin. In an cire shi ba mai ƙara karanta ba, za a ƙara ji ba. Kuma su ma yanzu wajen kariya, kare maganar da suke, ba sa cewa kawai shikenan dan mun ce iyayen annabi na wata, sai su riƙa cewa kawai dan ya karanta hadisin manzon Allah. Ko baka gane munafurcin da suke ba?
Haka suke cewa. Haka suke cewa.
Ja suke yanzu kawai sai a fito a kalubalance shi dan ya karanta hadisin manzon Allah. Yanzu so kuke magana ta manzon, ba sa nan na ga su riƙa cewa dan ya ce iyayen annabi na wuta, ba ka suke cewa. Ka san miya goma na ne.
Ba ta faɗuwa.
Ba su cewa yau dan ya ce iyayen annabi na wuta kawai sai a ce za a hukunta shi. Kawai sai su riƙa cewa dan ya karanta hadisin manzon Allah. Wallahi tallahi munafukai ne, haka suke cewa.
Ƙwarai ko.
Saboda shi ma wancan din ai in ya faɗi ya riƙa cewa idan an ce shi ma ya ballo ruwa.
Ya ɓallo ruwa.
Eh, to sai dai riƙa cewa idan ya karanta hadisin manzon Allah. Kuma wai ni abun mamakin shine dukkan su malaman masu ƙarya sunna ba wanda suke kalubalanta sai wannan wanda ya hiddo adda. To ban ce da ya hiddo adda ya kyauta ba. To ni kuma so nawa kuna cewa za a sa adda a kashe ni, amma ba ku hito kuma kuka bani kariya ba ne?
Gaskiya ne.
Ko koran shi daban nawa daban, shi tsohon.
Tabbas.
Ni so nawa ana ce za a kashe ni, ba har dutsen ma aka zo ba aka ce a nemo bindiga a koran.
Ƙwarai ko.
Shi adda ce ma aka hiddo ko? To ni bindiga aka ce a nema a koran. Kuma wani ya ce zai zo da adda shi ma ya sare ni.
Ƙwarai ko.
To cikin ku da yake ni raina na kiyashi ne ko?
Haka yake.
Hmm?
Haka ne, haka suka ɗauka.
To shi ko mai littafin nan Alaramma ya yi littafin ne dan a karanta. To amma ga wani daga cikin malaman ya zo yana cewa me amfanin shi, saboda haka babu buƙata a karanta shi. Shi yasa na ce maka yan Kannywood wallahi sun fi masu ƙarya sunna.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu da wannan abun ya faru ba ku ga yan Kannywood sun fito suna kalubalanta ba?
Tabbas.
Ko ba ku gansu ba?
Haka ne.
Masu cewa iyayen annabi na wuta, ga yan Kannywood sun zo suna kalubalanta su. To ka haɗa man su da su?
Na ba ɗaya ba ne.
Hmm?
Ba ɗaya ba ne.
Shi yasa alhamdulillah tahaddusan bi ni'matillahi. Kwanan nan wani dan wasa, wasan kwaikwayo, ya fito ya ce shi ba ruwansa da yan izala. Yo daman me ya haɗa mu da ku? Me ya gaban kifi da kaska? Ai mun yi ƙalubale. Ai daman yan wasan kwaikwayo ai ci gaba ne na yan maulidi. Ai wasan kwaikwayo asali daga maulidi aka fara shi, daga nan ne ake wayewa a kile, shikenan sai a fada Babbar tashar. Kuma shi yasa zaka ga ko fitsararrun 'yan wasan Hausa in suka gama fitsarar su, ƙarshe me suke komawa? Sayyada angulu sai ta dawo gidanta na tsamiya. Amma dama ai ba haɗin 'yan izala da kai, kwantar da hankalinka. Ya za a ɗan izala ya zama ɗan wasan Hausa? Ai ba zai yiwu ba. Ai ba haɗin hanyar mota daban ta jirgi daban, ba wani gami tsakanin kifi da kaska, ba alaƙa, ba alaƙa. Shi yana ganin zagin mu yayi nan kwa yaban mu yayi bai sani ba. Kuma muna faɗa muna ƙarawa, wallahi ba wai dan yaban kai ba, dan haka Allah ya yi mana ni'ima. Ba za ka taɓa jin boka ɗan izala ba, kuma in ka isa ka kawo shi, ko akwai? Ba za ka taɓa jin ɗan fuwan nan ɗan izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fitsararren mawaƙi ɗan izala ba, ko akwai? Ba za ka taɓa ganin fetsararriyar mawaƙiya a ce maka ‘'yan izala ba ce, ‘'yar daudu magajiyar karuwai, babu. Ba tarbiyyar mu ba ce. Ku dai can ga suka da zomo ya ji kiɗan farauta, ku kike ce musu su yi komai, ai na shehu ne. Daudin ma in an yi, in ana ƙauna annabi, wal iyazu billah, ba matsala. Ku kuka ba su lasisin tsiya, to ku je ta ƙare muku. Amma mu babu anan, babu anan, babu anan. To da shi ya ɗauka wani zargin mu yayi, ya ɗauka ai shi kaza kaza, shi ɗan ɗariƙa shehuwa na ce, aljani abokin shedan can a ƙarata.